Kuma maganar mu ta yi tattaki da mu ta kai mu har birnin ƙasar Algeria. Masu kallon mu da sauraron mu, ku riƙa mana uzuri, kuma in kun ga bidiyon mu ku riƙa halba shi zuwa gaba. Ƙasar Algeria ƙasa ce wadda take da mutane 'yan Nijar masu ɗumbin yawa, amma da ba su da ƙoƙarin su ringa fasto suna faɗin buƙatunsu, kasanto ba su da 'yan social media sosai. Wani abin shi yasa jiya na shiga cikin group ɗin 'yan Algeria sosai, na zance da su, suna cewa suna neman mafita ga gwamnatin ƙasarmu ta Nijar. Menene matsalar da suke samu? Yanzu suna so, wasu suna so su taho gida, amma ba su da yadda za su yi su samu hanyar za su taho gida. Hanya ta mota da ya take, sannan ta jirgi ba a samu. Yau wulaƙanci har ya kai matakin da 'yan ƙasashen duk duniya, Burkina, Mali, Kamaru, Chadi, Nijeriya karan kanta wannan, an samu wata ƙungiya ONN tana hiddo mutanensu daga jirgi tana kawo su gida ƙasashensu. Amma yau sai ya zama mu 'yan ƙasarmu ta Nijar gaba ɗaya ba a damu da su ba. In sun je sun ma ambassador magana ma, ambassador sai ya nuna shi ai magabatan shi ba su ba shi dama wannan ba. Wallahi ƙarya ce ki. Wannan shine gaskiyar lamarin da za mu gai. Ba hoye yiwuwa 'yan ƙasanmu ya kasance suna cikin wulaƙanci, suna cikin matsala a nan ƙasa tamu, a cikin wata ƙasa wadda bata kai darajar ƙasarmu ba, shi kenan mu sa ido ko muna kallo mu nuna ba mu damu da wannan abun ba. Duk inda muka ga 'yan ƙasarmu cikin matsala da alhini, wajibi ne, dole ne mu kira gwamnati mu gaya mata, kuma dole mu yi bidiyo mu riƙa aikawa ya ringa kaiwa inda yake so. Me muke so a nan shine duk ƙaton da muka ɗauka muka kai shi ƙasar waje a matsayin shi na ambassador, ya sani a wannan ƙasar yana da matsayin Janar Abdurrahman Tchiani ne. Ba mun kai shi ba ne ya kwanta, ya yi barci, ya ci ya sha, hankalin shi kwance da shi da iyalin shi suna mu'amala da shi da Larabawa. Wannan ƙarya ce. Da haka wanga mulkin na Abdurrahman Tchiani da muke gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, mulki ne wanda yake da 'yan zagon ƙasa sosai. Su ba su ma san ana wannan abun ba su canan. Saboda abin da ya sa nace muku ba su san ana wannan abun ba, duk hanyar wannan ambasadodin guda biyu, da na Libi da na Alger, duk hanyar da za a bi su sa a ci mutuncin wannan gwamnatin tamu, su sa a ɗora ƙiyayya da wannan gwamnatin tamu, na rantse da Allah ita suke yi. Mene ne yasa haka? Kana da matsayi mai daraja da girma, an ɗaukaka ka, an kai ka ƙasa, aiki ne aka kai ka. Ɗan Nijar guda ɗaya rayuwar shi ta salwanta a cikin ƙasar Algeria, wallahi allazi la ilaha illa kana da kamasho, dan kai kace kana iyawa. In baka iyawa ka yi ritaya, ka ce baka iyawa, ka riƙa tuna Allah cikin aikinka ko kai waye. Duk aikin da kake muna so ka ringa sa Allah da manzon Allah cikin aikinka. Wannan shine ƙa'ida aiki, shine raya cikin aiki. Baiwa mutanenmu suna shiga ƙasar Algeria su yi aikin su lafiya lafiya da sunan gwamnati, hukumomi su ringa taran su, suna tarda su gidajen, suna bincike musu kaya, suna musu sata, suna sace musu kaya, suna anshe musu saluloli, suna anshe musu kuɗaɗe. Ko kuma ya kasance mutum ya shekara 3 a Alger, bayan ya taho zai taho gida, a ƙwace wannan kayan, ya zo ba kuɗi ba kaya babu salula. Wani irin rashin mutunci ne wannan za mu dogara da shi? Ya kuke so a ce mu ƙasar tamu ce? Wai ambasadon da suke wakiltar wannan wajajen wasu irin mutane ne, ko ba 'yan ƙasa ba ne 'yan Nijar ba, sun zahin 'yan Nijar ba? Wannan shi muke kira gare ku. Sannan kuma ikunan Alger idan suka kama mutum bai da kuɗi su ba shi kashi, wani ma mun samu hujja gamsassa su karya shi. Sannan kuma akwai mutanenmu a cikin gidan kasan Algeria a wulaƙance, a ƙasƙance, suna cin azaba, suna cin wahala. Haka za mu tsaya tsakani da Allah muna kallon ku? Bai yiwuwa, bai yiwuwa. Yana daga cikin abin da kuke so na a karya mutuncin waga gwamnatin. Yana daga cikin abin da kuke koran bayan Turawa na a ci mutuncin waga gwamnatin. Ba za mu sa ido muna kallon ku ba. Wallahi lazi la ilaha illa. Mutanenmu suna cikin nema da wahalar su. Iyanku ne suke ma aiki da talakawanku ne suke ma aiki. Bayan sun yi aiki sun sha wahalar su, ko sun taho za su taho su gida, kawai ku tare su ku wulaƙanta su. Akwai wanda ya yi takardu complete na tahowa fiye da shekara guda ya kasa samun damar tahowa gida. Akwai wanda in ya zo yana neman hanyar tahowa gidan, ƙarshe sai dai ya zo wurin 'yan rufele, ma'ana 'yan kame, su taho su kama shi su taho da shi gida a wulaƙance. Wace irin rayuwa ce wannan? Haka za mu zauna a cikin ƙasashen duniya ana wulaƙanta mutanenmu? Bai yiwuwa. Wanga bidiyon na nemi alfarma a mana sharing ɗin shi ya kai wuraren da muke so. Duk abin yanzu ya kama isan mu kam. Mu wallahi muna magana ne akan mutanenmu. Babu abin da ya kama social media illa mu tashi mu kare intérêt ɗin mutanenmu.
Illa mu tashi mu kare martabar mutanenmu. Wannan shine gaskiyar lamari. Duk ƙasar da ta ce ba ta san 'yan ƙasarmu, a yi yarjejeniya a rubuce da gwamnatin ƙasarmu da gwamnatin wannan ƙasa a rubuce, a hiddo mana mutanenmu su dawo gida. Kawai shine gaskiyar lamari. Amma bai yiwuwa ku rihe hanyar mota, ba mu da jirgi, ba mu da to tsuntsaye ne mu tashi za mu yi hito daga ƙasai. Bai yiwuwa. Magana ne na a duba wannan magana sai mun tashi haikan. Wallahi mun yi takakkiya, mun ga Janar Abdurrahman Tchiani, mun kai wannan buƙatai. Dan saboda da yawa akwai wanda suke tayya shi mulki, amma wallahi tallahi 'yan adawa shi ne, 'yan adawa shi ne, maƙiyan shi ne. Domin dole sai sun kira shi sun mushi bayani ga abin da ke faruwa ƙasa guda, ƙasa kaza, sannan zai dafa. Wannan shine gaskiyar lamari abin da muke gaya mu. Duk uban da muka ɗauka muka hidda da sunan gwamnati, mun hidda shi ne akan aiki, akan ceton 'yan ƙasar Nijar a wannan ƙasai. Idan ba zai iya ba, kawai ya hito ya saranda ya ce wannan aikin ba nashi ba ne. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, akwai ranar gamuwa da Allah, ranar da zaka rasa hujjar da zaka gaya wa Allah. Kar ka yi aiki da matuƙar wani aikin ka, kai sai cin hanci, sai mutum in ya je wurinka ya ce takarda yake so, kawai ka yi gaggawa ka bashi takarda. Takardar ba za ta mai amfani ko takardar banza, takardar wohi. Mu muna son mafita ne ga mutanenmu kawai. Muna son mutanenmu su yi daraja, su yi kima, su yi mutunci a kowace ƙasa ta duniya. Wannan shine. Daga ƙarshe ina muku fatan alkhairi, Allah kiyaye. Akwai sanarwar mu ta rayuwar mu a Libya, shirin mu na rayuwar mu a Libya gobe idan Allah ya kai mu ƙarfe 6 na maraice, ku tarba shi kaɗai muke ɗorawa na rayuwar mu a Libya bi iznillahi rabbi, wanda wannan shiri mun ɗauki alƙawari za mu riƙa gudanar da shi ne akan ya rayuwa take akan 'yan Libya, wace irin wahala suke shiga, wani irin ibtila'i suke shiga, ya ma tun daga gida take kamawa tahiya har zuwa waccan ƙasa ta Libya. A kowane shirin gobe in Allah ya kai mu da ƙarfe 6 na maraice za mu ɗora shi bisa akawun ina mai suna Abdu Ali Isaka bi iznillahi rabbi. Na gode, Allah ya saka.